Annabi ya ce wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Idan sun kai ƙarya suka ɓoye gaskiya, annabi ya ce to sai a shahi albarkar wannan kasuwanci ɗin. Daga cikin garaɓasar tsayuwa akan gaskiya, alfawzu bi manzilati shuhada, mutum zai samu babban rabo, zai samu matsayi na wanda ya shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashihi. Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah shahada, sai annabi ya sa sharadi ya ce bi sidqin, da gaske da gaske, yana mai gaskantar da wannan abin har cikin zuciyar shi. Annabi ya ce ballaghahu Allah manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayi na shahidai, zai sa matsayi na wanda ya shahada, wa in mata ala firashihi, ko da ko saman shi hida shi ya mutu, ko da ba wajen yaƙin ya mutu ba, to Allah zai ba shi matsayi kamar wanda ya yi shahada. Haka ma daga cikin garaɓasa tsayuwa akan hankuri, akan gaskiya, annajatu min al-makruh, mutum zai samu tsira daga duk abin da yake kyama, duk abin da duk wani kunci da ka shiga a ciki, to idan ka tsaya akan gaskiya Allah zai tsiratar da kai, zai tsamar da kai. Akwai hadithin Ka'ab ibn Malik, yana ba ɗan shi Abdullahi labari lokacin da ya makanci, yana ba shi labari, ɗane Abdullahi shine majayen shi, to sai yake ba ɗane labari abin da ya faru tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ta yaƙin Tabuka. Yake ce ma ɗan shi, yana ba shi labari, ya ce sadda aka ta yaƙin Tabuka, a daidai wannan lokacin babu wani wanda yake samun sarari da dama. Ya ce bai taɓa mallakar dabba biyu ba da ɗai face sai da ya mallake su a wannan lokacin kake a ta yaƙin Tabuka. Ya ce amma kawai ne zama na ban ta wannan yaƙin ba. Ya ce wala ban da wani uzuri. Daidai wannan lokacin ‘ya'yan itace sun yi ‘ya'ya, ga inuwa ga mi. Ya ce kawai ne kwanci na ƙitaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta wajen wannan yaƙin Tabuka, sadda aka yi shi akwai zahi mai tsanani, ga rana ga mi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi, yana da tunanin shin wai ko in tahi in isko annabi ko a'a. Ya ce yana ta dai wanga tunanin, ya ce ba dai kaddarta mai tahiya ba, da haka sai ya zama ne bai ta wajen yaƙin ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan yaƙi ɗin, annabi ya yi mi ya dawo. Ya ce lokacin da labari ya iso mai cewa ga ho annabi ya dawo, ya ce hadarani bathi, sai baƙin ciki ya ƙara lulluɓe ni, sai ni tahi ina ta tunanin ƙarya, wai wace ƙarya ya kamata a ce na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam don in heta daga hushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ta tunanin wannan. Waɗanda suka yi zaman su ba su ta wajen yaƙin ba, suka ta suka yi ma annabi, suka rance ma annabi bisa ga ƙarya. Annabi ya ce to ku tahi. Annabi ya nemo su gafara, ya wakiltar da lamarin zuwa ga Allah. Saboda su ƙarya suka yi, Allah ya sabkar da aya, suna rantse muku da Allah ne litarda anhum fa in tarda anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. In annabi kai da sabai kun yarda da abin da sun ka faɗa muku, to shi wa Allah bai yarda da fasikai ba. Ka'ab yake cewa bayan su waɗancan sun tai sun yi ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kam sai ni tattara gaskiya na faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma Annabi inda wanin kana ni zauna daga cikin mutanen duniya, wallahi da akwai ƙaryar da zan yi mai, kuma wallahi sai na hata daga hushin shi. Ya ce amma ina tunanin idan ni ma ƙarya Allah zai sa kai hushi da ni, Allah zai saukan ma da wahayi a tabbatar da ƙarya ne. Da haka manzo Allah wallahi ma kala ni min uzrin, ya ce wallahi wanda uzuri zama na ɗaya ni. Sai annabi ya ce amma hadha faqad sadaqa, wannan da kuka gani ya faɗa gaskiya, da haka tashi kai sai Allah ya yanke hukunci. Tashi yanzu ya shiga cikin an ce shi sai an yanke mi hukunci.
Ya ce daga na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi musu magana. Su uku ne, akwai biyu waɗanda yake tare da su. Annabi ce ga a sake musu magana. Ya ce haka suke har tsawon aka yi kwana 40 ba mai musu magana. In ma an ce ina wane, sai dai a nuna, amma dai ba a magana. An yi kwana 40 sai ga kuma dan wahayi ya yanki. An yi kwana 40 kuma sai ga saƙo an turo musu, an ce kuma kowa ya ƙaurace matar shi, kowa ya ƙaurace matar shi. Ya ce to sakin ta zanye komi? Na ce a'a, ka dai ƙaurace mata. Ya ce to ta yi gidanku. Sai Allah ya yanke hukunci. Ya ce haka ake har aka kwan 50, ga 40 ga 10, nawa kenan? 50 kenan. Suka yi kwana 50 ba mai musu magana. Sanadiyyar sun faɗi gaskiya, sai ga Allah ya sabkar da aya, laqad taba Allahu ala nabi. Wato ma sai Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur. Haka ne go a tun haye min inna Allah huwa tawwabur rahim. Sai Allah ya ce waɗannan ma mutum uku ɗin da sun kai zaman su ba su ta wajen yaƙi ba, to su ma Allah ya karɓi tubansu. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi kunci gare su saboda duk da faɗin da aka gare ta. Kabo yake cewa sai da ya koma na cewa shin wai kuwa ƙasa da ni sani ta, saboda duk ya takura. To bayan haka sai Allah ya ce kuma bayan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai Allah ya kira masu imani gaba ɗaya, sai ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamanto tare da masu gaskiyan nan waɗanda sun ka faɗi gaskiya. Sanadiyar haka abu yake cewa sanadiyar wannan aya ɗin ya ma annabi duk abin da ya mallaka gaba ɗaya ya bayar da shi zuwa ga Allah saboda jin daɗi. Allah ya ce ai mi ai koyi da su. Kawo sun shiga cikin matsala da damuwa, amma tsayuwarsu akan mi? Akan gaskiya. Allah ya kawo musu mi? Allah ya kawo musu mahita. Da haka mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta tsayawa akan mi? Akan gaskiya. Haka an hakaito cewa anna hariban, wani ne yayyo gudu an koro, sai ya sa ya to ya ɓoye inda wani mutum daga cikin magabata ko mutumin kirki, sai yake ce ma wannan akhfini, ɓoye ni daga masu biɗata. Sai ya ce mai kwanta nan kusa gare, sai ya kwanta, sai ya ɗauko ɗan haki kamar a ce ya karo dogon yaro, sai ya ɗan jiha mai saman jiki ne, ko kuma ya tabarma sai ya aza mutum. Sai ga masu biɗa sun zo, sai suka ce mishi da Allah ba ga wani wanda ya gudu nan ba? Sai ya ce gashi nan ƙarƙashin tabarma, gashi nan. To cewa haka fa zannu annahu yaskharu minhum, sai suka kama izgili na shi kai musu, kai mu ce ma wanda ya gudu yanzu ka ce mana gashi nan ƙarƙashin tabarma. Suka ga kamar izgili ne yake musu, da haka fatara kuhu, sai sun haƙari, sai sun ka huce wasu. Malla ya ce wa naja bi barakati sidiqir rajul salih. Kaga yanzu ya samu tsira albarkacin wannan mutumin na kirki ya faɗi mi? Ya faɗi gaskiya. Sanadiyar haka Allah ya mi? Allah ya tsiratar da shi. Da haka ‘yan uwa mu tsayo akan mi? Gaskiya a cikin ayyukanmu, mu tsayo da gaskiya akan mi? A cikin maganganunmu, mu tsayo da gaskiya a wajen mi? Isharanmu. Ya kamata mu yi koyi, mu waiwaye, mu koma gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye akan mi? Akan gaskiya. Wani daga cikin sarakuna da Annabi yake aika ma, kake Abu Sufyan ya musulunta, yana tambaya su cewa mi wannan Annabi yake umarta ku? Daga cikin abin da yake faɗa mai yace wa ya'muruna bis-sidiq, yana umarta mu da mi? Tsayuwa akan mi? Akan gaskiya. Tun wannan lokacin jahiliya ma, tun lokacin jahiliya akwai waɗanda ba su haɗin mi? Ba su haɗin ƙarya, saboda ƙarya aibi ce. Amma mu yanzu mun zama ɗabi'ar mu, ayyukan mu, maganganun mu, tahiyar mu ma ƙarya ta, tahiyar ka ƙarya, cin abincin ka ƙarya, sa suturarka ƙarya, karantarsuwarka ƙarya, komi dai ba mu da gaskiya a ciki. Da haka ya kamata mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta gaskiya, musamman Ɗalibin ilimi ko malamin ilimi, ya kamata a ce mun tsayu da tsayuwa akan gaskiya. Amana Allah ya ɗora ya baka, uwayen nan sun yadda da kai, sun gaskantar da kai, sun ka ɗoka, sun ka baka, to tsaya akan gaskiya, fake gaskiya. Annabi da ya ce qulil haqq walau kana murran, komi ɗacin gaskiya faɗatta, ka tsaya kan gaskiya, Allah zai kawo maka mi, Allah zai kawo maka mahita. Akwai wani daga cikin sarakuna da aka yi, Hajjaj ku ibn Yusuf al-Thaqafi. Ai akwai wani wanda ya maganganu game da shi, yasa aka kai shi gidan yari. Sai mutane suka zo suka ce mai, ai kai ranka ya daɗe, hankali abbe da dan shi ad dalilin da yasa ya faɗa ma waɗannan maganganu ɗin. Sai ce to a tai a taho da shi daga gidan yari, in ya tabbatar da cewa yi lalle shi mara hankali na, to shi kenan sai a sake shi. Aka zo da shi, ya ce Allah shi lahiya tilau, batun hauka duk bai taso mai ba, ya ce a sakai. Sanadiyar mi? Sanadiyar faɗin gaskiya. Da aka faɗa gaskiya. Wani suna kawo kissar wani yaro da mahaifiyar shi, cewa mahaifiyar shi saboda ta san mutum ne wanda yake yana son wasa, ɗan ƙwallona, duk inda ya biya ana shura sai ya tsaya. Ta aike ta ce ya so mata, za ta yi baƙi, waɗanda ɗan so mata kamar abin da cewa ɗan mi aka cewa galas ko wanda aka sa abin ciki. Yattahi ta ce kakka tsaya wasa, kai gaugawa ka dawo. Ce tau. Ya kota yana ta tunanin inna ta ce gakka tsaya, ya kota ya sayo. To da ya sayo ya dawo, sai ji ana ego, ana ta kuwa, an ci ku. Sai ce tawo, bari in ɗan leƙa. Ya manta da yan nata ta ce kai tsaya wasa. Da ya to wurin leƙe, sai aje wannan gilas ya tuɓe, shi ma sai ya faɗa. An ka fara shure-shure, ana shure ƙwallon nan, sai saman gilas ya wace kawai, sai ya kama kuka. To yanzu a ana za a yi in ya koma gida, kuma ya san uwan nan za ta yi maimi, za ta yi mishi hukunci. Yana tahowa, ya an ka yi? Ya ce to wallahi abin da ya faru, bayan na zo na sayo abin da ni sayo, to bayan na dawo sai ni isko ana wasa, ni isko ana ƙwallo, ana ta kuwa, na gaskiya ban iya hucewa, na aje. Bayan na aje ni shiga. To da an ka shuro sai ƙwallo ta fashe shi. Ya faɗi mi? Sai ta ce to shikenan, ba matsala, shikenan. Yanzu faɗin gaskiya ta ya kama mi, ya kama mahita. Da haka yan uwa, duk abubuwan da muke a cikinsu, wala da za mu tsaya, falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Inda za mu gaskantar da Allah, mu zamanto masu gaskiya, wala Allah zai kawo mana mi, Allah zai kawo mana mahita. Da haka yan uwa, mu zamanto masu gaskiya. Ko yaushe mutum zai, musulmi in zai ba da labari, to kada ya ba da labarin da ba na gaskiya ba. In zai ba da labari kuma, kada ya ba da labarin saɓanin abin da ya abku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana su alamin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba. Shi munafiki duk lokacin da zai ba da labari bai ba da mi, bai ba da gaskiya, zai faɗi abin da yake shine mi, ƙarya. Haka mu zamanto masu gaskiya a cikin mu'amalanmu, duk abin da za mu yi mu zamanto masu gaskiya a cikin wannan mu'amalar tamu. Rawal Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya zo mana da hadisi rahimahullahu ta'ala. A rawaito cewa Imam al-Bukhari ya tabi da hadisi. Malamai suka ce tahiyya yayi da gari zuwa mi gari, kuma tahiya ta kwanaki ko ma watanni. Ya zo a wajen wani malami don neman hadisi, sai ya iska shi wannan malami ɗin dokin shi ya kubce. To sai ya ga malamin ya nema dokin ishara da wani abu kamar jikka ko kuma ƙwarya, kamar akuya kana son haka mami akuya, sai yana ɗan yamma dokin ishara haka, sai dokin ya taho.
Dokin na tahowa sai ya kame shi, kamar dai akwai wani abu a ciki amma ba mi, babu komi. Sai Imam al-Bukhari yake cewa akana ma aka sha'ir? Shin waya da ne ga kama dokin na haka ya taho, akwai sha'ir ciki? Kamar ka ce yanzu akwai hatsi ciki ko dawa. Faqala ar-rajul, sai wannan mutum ya ce la, a'a, na dai wannan ne don in samu sa'a in kame ki wannan dokin nau. Faqala al-Bukhari, sai Imam al-Bukhari yake cewa la akhudhu al-haditha mimman yakdhibu ala al-baha'im. Yace la, duk wanda ke madabba ƙarya ba amsa hadisin shi. Shikenan ya tahowa ta ya ce wallahi duk wanda an makareci ba amsa hadisi gare. Dabba ya makarya ya baro mai hadisi ne. Mutum nawa kai makarya kai? Ba ma dabba ba, kai har Allah ka yi makarya. Ka yi ƙarya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce Annabi ya ce, Annabi bai ce ba. Ka ce Allah ya ce, Allah bai ce ba. Yanzu ka yi ma Allah ƙarya ku ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. To shi wannan dabba ya maƙarya, Imam al-Bukhari ya ce ga haga kayanka, ba amsa hadisinka. Kenan mallan ka siffantu da gaskiya ku, kai ma ɗalibi ka siffantu da mi? Da gaskiya. Dukkanin abin da za ka yi, kai mi? Ka zamanto mai gaskiya. Sai Allah ya kawo mana mahita insha Allahu ta'ala. Hanyoyi ne waɗanda idan muka bi su, Allah zai mi? Allah zai kawo mana mahita insha Allah. Haka ana son musulmi ya zamanto fi sidqil hal, halinka ya zamanto duk gaskiya ce. Fal muslim la yadhharu fi ghayri mazharihi wa la yadhharu khilafu ma fi batnihi. Kada mutum ya bayyanar da sabanin abin da a cikin shi. Haka ma kada ya zamanto kana ayyuka don a gani. Kaga wannan aikin naka babu mi? Babu gaskiya a cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi wanda ke bayyanar da abin da bai da, sai ce kalabe thawbai zurin, kama wanda ya sanya tuwahi ne na mi? Na ƙarya. Da haka abin da ake so ka ɗabi'antu da ɗabi'arka ta mi? Nunin ka, ishara ka ya zamanto abin da za ka nuna mina na gaskiya ne, abin da za ka faɗi ya zamanto gaskiya ne, abin da za ka aikata ya zamanto mi? Gaskiya ne. Musamman zamanin da muke na wagga ya ajuju wa Majuju, muna yada abubuwan da ƙarya ce a cikinta, ko kuma muna faɗin abin da yake ƙarya ne ami a cikinta. Kana cikin Illela ko zamne a kira ka, kana ina? Wallahi ga nan Sakwato. Kana cikin mi? Cikin garinku. Wannan ka tsaya akan gaskiya, ka faɗi gaskiya, ba ka faɗi gaskiya ba. Ko ka rubuta an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma alhali mi ka tura ƙarya ce. Idan ka zo sai ka yi ma Allah bayani ko abin nan da ka faɗi na ƙarya, ko kuma abin nan da ka rubuta na mi? Na ƙarya, ko kuma isharar nan da kai akan mi? Akan ƙarya. Da haka Allah Ubangiji ya ba mu ikon tsayuwa akan gaskiya, ƙawalan wa fi'ilan, aikin mu ya zamanto gaskiya ne, haka ma maganganu su zamanto gaskiya ne, haka ma duk isharar da za mu yi, duk abin da za mu nuna ko za mu rubuta, Allah Ubangiji ya sa ya zamanto gaskiya. Idan muka zo muka zamanto mun yi gaskiya, sai Annabi ya ce to ya hadi ilal janna. Ita gaskiya tana kai ka zuwa gami? Zuwa ga aljanna. Da haka Allah ya masu imani tanadin wata masu gaskiya da Allah ya lisaho innal muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. سي الله يتي أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله يتي والصادقين والصادقات. سي الله يتي أعد الله لهم مغفرة، الله مستادد وتئر غافرة، وأجرا عظيما، sannan kuma Allah ya mustadadin wata irin lada mai girma. Ka zo Allah ya gafarta ma, ka zo Allah ya sanya ka mi? Aljanna, saboda da gaske da gaske haka abinka.
Idan ka zamanto mai sidiqun fil azmi kenan, a zuciyarka duk abin da za ka kullawa a cikin zuciyarka ya zamanto mi gaskiya ne. Akwai wani bawan Allah, annabi yake cewa mala'iku sun zo karɓar rayuwar wani mutum. Da suka zo su suka ce mishi, ka taɓa aikata wani aiki na alkhairi? Ya ce ko daɗai. Suka ce tazakkar, ka dai tuna. Sai ce to shi abin da kawai ya san yana yi, yana ba mutane bashi. To sai ya umarci yaran cewa wanda duk an ka zo inda yake yana cikin beda, to a yahe mai, wanda ma adda a sauƙaƙa mai. Ya ce to shi ɗaya san yana yi, saboda da gaske da gaske don wa ya kai? Don Allah ya kai. Allah ya ce to ai mu muka yi cancanta da wannan. Da aka ce mala'iku ta jawazu an kawai akwai da ka a ƙyale shi, a yahe mai. Yanzu bai taɓa yaƙin alkhairi ba, amma saboda yana da sidqun fil azmi, Allah ya yi mi, Allah ya sanya shi aljanna. Haka ma akwai wanda ya kashe mutum 100, amma da yatta wajen tuba kuma tsakanin shi da Allah, yatta wajen tuba bai kai inda za shi bayan mutu. Sanadiyyar da gaske da gaske zai tuban ma Allah, ƙarshe Allah ya kai shi ina? Allah ya kai shi aljanna. Wanda Hausa ka ce mai katar, suka ce mai ku wa Allah shi mana, suka ce shi Allah aka cewa Allah shi mana gaman katar. An gane ku da Hausa kenan. Da fata Allah ya sa mu zamantu masu gaskiya da tsaya akan gaskiya. Ina ganin nan zan tsaya insha Allah, duk da liman bai taho ba, amma dai nan zan tsaya insha Allah. Khairul kalam ma qalla wa dal. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.